Wacce ruwan sama ya yi mata kaca-kaca, wadda ruwan sama ya kwararo. Wannan tukunya ce ta makabarta. Wannan lakafani ne da nake ɗagawa. Wannan lakafani ne na tukunya da nake ɗagawa. Sannan wannan lakafani ne da nake ɗagawa. Sannan nan makabartar ce wacce ta rushe. Sannan wannan lakafani ne. Wallahi wannan ƙoƙon kan mutum ne gashi nan. Wannan gashi nan.
Wala zo gan shi.
Eh, wannan ƙoƙon kan mutum ne gashi nan wanda ruwa ya fito da shi sarari. Eh, ya jama'a, ya jama'a, a taimaka dan Allah. Duk wanda yake da dama, yake da iko, ya kawo ɗauki, ya kawo gudunmawa, ya taimaka a makabartar Sheka. Idan ba haka ba, wallahi wata rana makabartar Sheka za a zo a samu mutane waɗanda aka binne sati ɗaya ma da ya wuce, ko sati 2 da ya wuce, ko sati 3 da ya wuce. Yanzu ku duba nan ariyar, idan ruwa ya fara zaizaya daga nan ariyar ya koma can zaizaya. Yanzu can ɓangaren wuri ne wanda yake ba a shekara 2, shekara 1 da kusa mutane ba. To idan da ruwa ya ci can ɓangaren kamar yadda ya ci nan ɓangaren, to maimakon mu ga lakafani ko mu ga tukunya, mutum za mu gani sukutun akan ƙasa, ruwa ya murgino shi.
Yayi.
Saboda haka kun ga dai wannan ba ƙarya bace, zahiri ne. Wallahi lakafani ne, ga tukunya ƙarƙashin sa. Wannan ma lakafani ne, ga tukunya ƙarƙashin sa. Wannan ma lakafani ne, ga tukwanen ma ruwa.